'Yan uwa masu girma, mu a yau ya taƙaita ne akan samun 'yanci da muka yi a wannan ƙasa mai albarka Najeriya a shekara ta 1960. Yau Najeriya shekarunta a 64. Kaga duk wanda ya kai shekara 64 bai da hankali, kaga akwai matsala. Akwai matsala. To babu shakka ana ta murna ranar Oktoba, kwana 10 da suka wuce, ana ta murnar biki na samun 'yanci. Wannan gaskiya ne, kuma dole a nuna farin ciki domin fita daga kangi na mallakanmu a ƙasarmu da mun samu 'yanci. Abin ai farin ciki ne sosai, amma kash, farin cikin zai koma ciki a wannan lokacin da muke ciki. Saboda me? Saboda ƙalubale da ƙasa ke fuskanta wanda bai kamata a ce muna da 'yanci muna fuskantar su. Hasali lokacin da ba mu da 'yancin ba mu fuskance su ba. Ko bayan an samu 'yancin ba a fuskance su ba kamar yadda ake fuskantar su a yau. Wannan shine gaskiya ga mai hankali, ba ko musulmi mai hankali. Farko dai an samu ci gaba, babu mai cewa a'a. Daga cikin ci gaban da aka samu akwai Abuja a ciki. Ai bayan 'yanci ne aka yi tunanin ta, aka kawo ta, aka same ta. Samu manya-manyan makaranti, manya-manyan asibitoci, manya-manyan ma'aikatu, manya-manyan abubuwa duk an samu na ƙasa. Duk da idan kai bincike sai ka samu irin satin da aka yi kuma shi yasa ci gaban bai kai a nuna wa duniya ba. Duk wani ci gaba da gani idan ka bincika, musamman na kwana-kwanan nan, ba wannan gwamnatin kaɗai ba, har gwamnatocin da suke kafin ta, za ka samu satan da aka yi ya fi abin da aka yi mutane. Saka ana magana ne akan gwamnatoci masu yawa, ba ma wannan ba. Ita gadon satan ta yi, ita ma ta ɗora a kai. Najeriya Allah mata dukiya. Dukiyar da ya kamata duk talakawan ƙasashe da ke kewaye da mu a dinga zuba musu zakka, ana cewa gashi wannan ku ci arzikin Najeriya. Amma kash, al'amarin ba haka yake ba. Cikin ƙalubale manya-manya da muke fuskanta na barazana akan mu a yau, akwai cin hanci da rashawa. Wanda za ka ji ana cewa ana yaƙanta, ana yaƙanta, ai ba za ta yaƙu ba ai. Idan masu yaƙanta su ma suna ci, ba za ta yaƙu ba. Ta zama al'ada ne kawai, illa wanda bai yi sa'a ba a kama shi. Ka je ka binciki dukkan wato ainihin gidan yarin ƙasar nan, kaf ba za ka samu wani tsohon gwamna a ciki ba. Babu shi. Ba kuma ina zagin gwamnoni ba, amma su ne ummul khaba'is na tattalin arziki ta ɓarɓare ta shiga inda bai kamata shiga ba. Ba ka samun wani ƙwararren minista wanda ya riƙe ma'aikata babba na kuɗi ka same shi a fursuna, babu shi. Babu wani babba a gwamnati ɓarawo wanda an sani ka gan shi yana ɗaure, babu shi. Kuma ka tatsuniya ne ake yi na yaƙi don an kama waɗansu an ɗan nuna wannan barazanar ba za ta kai mu ba. Kuma duk tsarin da ya ce maka shugaba ya abin da ya ga dama sai bayan ya sauka kama shi, wannan ita karan kanta wannan akwai cin hanci da rashawa a wannan tsarin. Duk wanda ya taɓa kuɗin 'yan Najeriya yana shugaba ko shugaban ƙasa ne, a kamo shi a hukunta shi, wannan shi ne za a yi gyara. Amma idan aka ce sai ya shekara 4 satir yana ɓarawo, ya ƙara wani huɗu yana ɓarawo, to kashe kuɗin ƙasar nan za a yi ta yi har a kawo inda muka kai ko ma ya fi muni. Saboda a nemi gyaran yadda za a yi wa yaƙan cin hanci da rashawa ba a kama hanya. Saboda waɗanda aka wa wannan kariyan su ne gattan gattan wanda suke ɗaukar dukiya, ko ba za su taɓu ba. Abu na biyu cikin ƙalubale da ke barazana shine rashin tsaro. Kuma daman idan an samu wancan cin hanci da rashawa, to zai iya ɓarko maka wannan da abubuwa da yawa daga cikin rashin tsaro. Menene 'yan ta'addan Najeriya ba a cikin Najeriya ba suke ba. Wannan su Turji ko Jurji ko waye, dukkan su ba a cikin Najeriya su. Shugaban ƙasa ya magana, su ma su magana. Da irin sojojinmu Da irin 'yan sandanmu, da irin masananmu, da irin wanda ake yaba mana a duniya, a ce wani har zai motsi a Najeriya. Kuma da akwai son zuciya cikin lamarin. Wani daji ne ba a sani ba a Najeriya. Jiragen da za su yawo su gano inda kake da Allah ta'ala ba a Najeriya. Don ma ana cin hanci da rashawa. In ba haka ba, ba mun kai zamanin mu wayannan jiragen da kanmu ba. To akwai barazana na rashin zaman lafiya da tsaro, wannan ya kawo kuma talauci. Mutane suna son aikin, ba za su iya zago gona ba, ba za su iya kiwo ba, saboda haka suka zamanto matalauta, an talautar da su. Saboda haka yanzu idan wani ya bara, sai dai kawai ka kalle shi ka shiru. Saboda dalilin ya bara yana nan. Sai ka je Borno, ka ga takaici, duk da irin abin da Allah ta'ala ya jarrabe su da shi. Tun daman yaya, tun daman yaya. In ka ji wani kisan sai kai kuka. Ba gidan, ba inda za a zauna, ba abin da za a ci. Saboda haka ƙasa akwai rashin tsaro, akwai yunwa a ƙasa. Akwai kuma wato ainihin khiyana, mummunan ɗabi'a na yaudara, wadda wannan kuma talakawa su ma sun yi fice, ficen da hatta shugabanni dole sara musu. Kaga mutane ba su da amana, ha'inci tsakanin mace da miji ma, tsakanin ɗa da uba a cikin musulmai. A ce uba zai haɗa kai a zo a kashe ubansa, ɗa ya haɗa kai a kashe ubansa don samu kuɗi. Ya faru a Abuja ne, faru ba nesa. ‘Yan fashi, ‘yan ta'adda su zo wajen mai kuɗi su ce muna zuwa, wannan shi ma ya faru. Muna zuwa ƙarfe kaza, abincin da za a yi na bukin nan ka kori kowa ka aje mana shi, da kuma kuɗi kaza, in ba haka ba a bakin ranka, ko duk mun san da kake zuwa. Ya ce jama'a to, ka san haka ake faɗi a min aikin gafara, wai a mashi aikin gafara, wayannan mutanen za su saboda ka a watsa a bar masa abinci. Allah ya sa aka sa guba abincin, suka ci abincin duka suka mutu, aka buɗe idon su aka akwai ƴaƴansa biyu maza a cikin su. A cikin musulmai ne fa, a jihar da mu muke da yawa a cikin ta a ƙasar nan. Khiyana kala kala. Yanzu idan ka bibiya akwai wani a kotu yana tafiya tsakanin mace ne wadda mai gidanta mai bala'in kuɗi ne, tana so ta haɗa baki a kama 'ya'yanta domin a ba da kuɗi ta riƙe ita da 'ya'yan. Yanzu wannan yana kotu. Saboda haka khiyana ya yi yawa kafin mu samu 'yancin kai, har kafirai ba sa wannan balle musulmi. Cikin ƙalubale, tattalin arzikinmu ya rushe. Duk wani bayani da ake maka ƙarya ne, domin kame-kame ne kawai. Kullum naira da rushewa take yi. Wai me zai rusa ta? Muna tattalin arziki, muna da abin da Allah ta'ala ya ba mu. In ban da khiyana, mu a ƙarancin shekarunmu mun kashe naira ta fi dala ƙarfi, balle iyaye, balle yayi. A shekara ta 1985 naira mu ta fi dala ƙarfi ko ina ka je a duniya. Har America idan ka kai naira mu ta fi dala ƙarfi. To me ya same ta? Amma yanzu ka je kai farar kasuwa ba bakar kasuwa ba, ka je farar kasuwa ta gwamnati, sai ka samu naira kafin ka baka dala ɗaya sai ka ba da ɗaya bayan ɗaya har 1,500 zuwa 600. Don me? Saboda haka sai tattalin arziki karye, komai yayi tsada, tsadan kaya, tsadan gudanarwa, tsadan aiki da ka sani yayi tsada. To albishirinka, ko 70,000 da gwamnati ce za ta bayar, baya isan mutum da matarsa da yaro ɗaya, ba zai ishe shi ba. Ka je ka lissafa da kyau, 70,000 yanzu bai isan mutum da matarsa da yaro ɗaya. To ina ga wanda bai da aikin, ina ga wanda aka hana shi ya noma? To da ƙasa ba murna ya kamata sai ba, tana cikin bala'i, tana cikin rashin samun ‘yanci. Domin ‘yanci shine ka fito da walwalanka, kana son aiki ka yi ka samu. Wanda ba zai ci abinci ba shine malalaci. Ranka amintacce, babu abin da zai same ka.
Mafita ko ga musulmai da ma duk mai hankali shine a ji tsoron Allah. Duk waɗannan bala'o'a idan Allah ya ga dama sai ya yaye mana, ba dan halin mu ba, ba dan shugabannin mu, ba dan mu ba, sai ya yaye mana a lokaci. Allah ta'ala ce duk wanda ya tsoro na zan mai mafita kuma zan azurta. Dama arziki muke nema, zai Allah ta'ala ce zan azurta ku ta inda ma ba ka zato, ba ta fetur ba, ba ta dukkan abin da ake fitarwa ba, ma'adanai ba, a'a, sai Allah ya azurta ku. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allah balighu amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Wannan ayoyi guda uku magani ne dukkan bala'i da muke ciki a Najeriya da ma sauran ƙasashe da suka faɗa irin nan. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Mafitan yana nan in an ji tsoron Allah. Ayoyi masu kama da wannan suna da yawa. Abu na biyu, mu yawaita tuba, domin kowannen mai zunubi ne, duka zunuban wasu sun fi wasu, wasu sun fi wasu, amma duka ana cikin matsala. Ku tuba wa Allah, zai ba mu manya-manyan abubuwa guda biyu. A wasu ayoyi masu fi haka, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilai. Ku nemi gafaran Allah, ku tuba. Yusil sama alaikum midrara, Allah zai saukar da ruwan sama alaman abinci ke. Domin duk inda babu ruwa babu abinci, duk inda akwai ruwa akwai ƙasa akwai mutum, to akwai abinci. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, zai ƙara muku tsaro, tsaro da ƙarfi na siyasa, ƙarfi na daƙule duk wani wanda ya fito zai muku rigima. Bisa 'yan sandanmu da sojojinmu da 'yan abin nan 'yan sandan ciki, dukansu musulmai su yawaita istighfari, Allah zai ƙara musu ƙarfi, zai ƙara musu wato ainihin kwarjini, zai ƙara musu iya fuskantar duk wani barazana. Wa zidkum quwwatan ila quwwatikum, sharadi wala tatawallaw mujrimin. Kar ku zamanto masu barna kuma. Yau sai ga mutum da bindiga amma shi ma ɓarnaci ne, da kuma da kayan sarki a jikinsa, yana karɓar naira 10, yana karɓar 100, yana karɓar 20, har ana ba shi canji, yana mai da canji. Ina kuwa a nan wajen? Ina barazana? Ina haiba? Ina ganka a tsorata? Babu shi. Mutum sai kwaso duk abin da zai kwaso, ko kawunan kai ka kaso, wanda ya kwaso baya tsoro, ya san kuɗi za ta mai magani. Maganar yunwa tana nan, kuma alhamdulillah shi shugaban kasa da yake bayani na ranar samun yanci ya yi magana mai kyau a ɓangaren gona. Lokaci yayi da ya kamata a sayo abinci babu iyaka a kawo Najeriya. Ba maganar buɗe boda kare ba, a sayo abincin a ta saukar da shi, a ta saukar da shi. Duk wani gada da ake yi a ajiye shi gefe, duk wani hanya da ake kashe triliyon a kansu wanda babu dalilin haka a ajiye su, a yi ta sayan abinci, abinci, abinci ya ishi 'yan Najeriya. Kowa yana cin abinci, ba magana ce ta musulmai ba, kowa a kawo abinci. Sa'an nan gwamnati ta ware maƙudan kuɗi ba su da iyaka a yi tayin gona, tunda muna da fili, muna da jama'a. Idan ba yunwa komai zai zo sauƙi. Amma a ce wai 70,000, 70,000 ba zai maganin wannan matsalar ba. Tatsuniya ne kawai ake. Ƙara sata zai yi wa ma'aikatan gwamnati. Ɗan uwa masu girma, cikin abin da ya kamata mu lura mu kula da yin maganin wannan matsaloli da ke gabanmu shine duk musulmi kada ya dai yaudara don neman duniya, zai kwan ciki. Ka bari arziki yana hannun Allah, zai azurta ka a lokacin da ya gada. Abu na ƙarshe, mu yau ta addu'a wa ƙasar nan. Kada mu yi rawan addu'a, kar mu jira sai an ce wani gwamnati ya yi addu'a. A kai karan kanka ka zage, kai azumi, kai addu'a, ka karanta Qur'ani, kai addu'a. Idan duk muka dinga yin haka, Allah ta'ala zai dubi masu raunin mu, zai dubi wanda yake ansa addu'o'insu a cikin mu, ya kawo mana mafita ta inda ba ma zato. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ƙara Najeriya shekaru masu yawa cikin aminci da walwala da arziki da zaman lafiya.